Danna subscribing, sannan ka danna alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. To fa, Abba Almustapha ya fito ya bayyana wani sirri dangane da auren Idris Mai Wushirya da 'yar guda ɗaya, sakamakon abin da ya faru a kotu a kan auren da za a yi. Babu shakka a yanzu haka ya kamata a ce kowa ya tsaya ya saurari wannan bidiyo tun daga farko har ƙarshe, domin zai ji wani cikakken bayani daga bakin Abba Almustapha akan auren Idris Mai Wushirya da kuma 'yar guda ɗaya, wanda a yanzu haka wasu da yawa suna ganin auren dole za a yi musu, wasu kuma da yawa suna ganin haɗin baki ne tsakanin Idris Mai Wushirya da kuma 'yar guda ɗaya idan an yi auren nan su rabu. Kowa dai da irin abubuwan da yake bayyanawa a ransa. A yanzu haka ku tsaya ku ji wannan cikakken rahoto domin ku ji abin da yake faruwa a halin yanzu, domin Abba Almustapha ya warware komai dangane da batun auren Idris Mai Wushirya da kuma 'yar guda ɗayan. Amma kafin mu kawo muku cikakkun waɗannan rahotanni, muna roƙonka idan har ya kasance wannan shine shigowarka a channel ɗin nan ta farko, muna roƙonka da ka dangwala mana alamar subscribing kamar haka. Sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kai a wannan tasha tamu mai albarka. To fa, kamar yadda aka sani mai sauraro, a halin yanzu mutane da yawa sun fito suna ta maganganu dangane da batun auren Idris Mai Wushirya da kuma 'yar guda ɗaya, wanda wasu da yawa suna ganin cewa wannan aure da za a yi aure ne wanda ba zai ɗore ba. Ya subhanallah, bai kamata a ce mutane su ringa fatan tsiya ba a kan aure, kamata ya a ce su ringa fatan alkhairi, domin kuwa wannan aure na soyayya ne. Domin Idris Mai Wushirya da kansa ya bayyana cewa zai auri 'yar guda ɗaya, ita ma ta bayyana za ta aure shi, kuma ba komai ne ya sa haka ba illa soyayyar da take tsakaninsu ta gaskiya. Mutane da yawa sun yi mamakin yadda Idris Mai Wushirya zai auri 'yar guda ɗaya, duba da irin yadda Allah ya halicce ta, domin kuwa ba kowa ne zai auri gajeriya ba a rayuwarsa. Kuma a matsayin Idris Mai Wushirya yana matsayin celebrity, ba lallai ya auri kamar ta ba, amma kuma sai gashi ya ba wa mutane mamaki inda aka saka auren, wanda a yanzu haka mutane da yawa suna mamakin haka. A yanzu haka ga wannan magana ta Abba Almustapha, ka tsaya ka saurara, za ka ji irin abubuwan da ya bayyana dangane da batun auren Idris Mai Wushirya ɗin da 'yar guda ɗaya. Amma muna ƙara tuna maka, idan har baka danna mana subscribing ba, ka daure ka danna, sannan ka danna ƙararrawa domin samun labaranmu da zarar mun ɗora. Mun gode, ga cikakken jawabin ka saurara.
Malam Abba Almustapha, ga ka a harabar kotu kamar yadda kotu ta umarni ka zo ka zamanto kai za ka karɓe su don cika wancan umarni na kwanaki 60 a ɗaura aure. Sai dai fa ita wannan ya guda ɗaya tana ta kiran ba za ta yi auren nan ba sai ya samu gidan kwana. Me za ku ce?
To alhamdulillah, muna godiya ga Allah, sannan kuma muna godiya ga shari'a da ta yanke wannan hukunci, sannan kuma da jami'an tsaro da suke ta ba mu haɗin kai wajen ganin cewar an tsabtace harkar posting da kuma wallafa-wallafa a social media. An duba wannan hukuncin za a ga cewar akwai hikima a cikinsa, akwai kuma basira. Duk sun yadda suna son junansu kuma za su iya auren junansu, sai kotu ta ba da damar cewar a kai su Hizba kuma a shirya ɗaurin auren nan nasa a cikin nan da kwana 60, wanda abu ne alhamdulillah mai daɗi, kuma na san cewar gwamnati za ta ɗauki nauyin wannan aure da biki da za a yi nasu, kuma wannan zai zamo izina ga 'yan baya cewa duk wanda ya shirya irin wannan to akwai hukuma kuma akwai shari'a a gabansa.
Kotu ta ce.
Eh to ai gani a kotu yanzu, wanda kotu bata ba da belinsa a hannun kowa ba sai a hannuna, kuma yanzu na rattaba hannu a kan takarda cewar na karɓa, sannan kuma za mu tafi yanzu, za mu ɗunguma zuwa Hizba domin miƙa su zuwa Hizba a fara shirye-shirye kuma a yi musu nasihohi, ba musamman ita da ta ce ba za fa ta zauna ba idan ba gidan kansa ne da shi ba. Na san a Hizba za a yi mata nasihohi da za ta gane cewar ba haka Al'amarin aure yake ba, tunda ya yarda yana son ta kuma ita ma tana son shi, kuma so na gaskiya, so na wanda za su yi zaman aure su rayu har abada. Kaga muna taya su murna a nan, kuma ta sani cewar zama za su yi na dindindin. A hankali a hankali, ko ba shi da gida, Allah Ubangiji zai mallaka masa. Special aure ne wanda ba a taɓa yi ba a tarihin jihar Kano sai a yanzu, wanda yanzu sai na je na haɗu da babban kwamanda na Hisba, Dr. Aminu Daurawa, mun tattauna da shi, kuma na ga daga ina kuma za su cafa abin kuma har a kai ga ranar ɗaurin aure. Yanzu mu abin da muke jira ranar da za mu gayyaci al'umma a zo a shaida wannan babban biki.
To mai sauraro, kamar yadda yanzu haka ka tsaya ka saurari waɗannan rahotanni tun daga farko har ƙarshe, na san cewa ka ji yadda waɗannan rahotanni suka kasance a halin yanzu. Haka zalika mai sauraro, na san cewa dole za ka fito ka bayyana ra'ayinka dangane da yadda ka saurari waɗannan labarai. Domin mutane da yawa sun fito suna ta bayyana ra'ayinsu dangane da yadda suke gani a yanzu haka ya dace a ce wannan aure da za a yi a kafa babban tarihi a masana'antar Kannywood, kamar yadda shi ma Abba El-Mustapha ya bayyana cewa za a kafa tarihi a jihar Kano domin aure ne wanda ba a taɓa yin irinsa ba, wanda mutane da yawa sun yi mamakin haka. Haka zalika mutane da yawa suna bayyana cewa Idris Mai Wushirya, wannan aure da zai, Allah ya sa mai albarka, kuma Allah ya sa shi ne hanyar buɗin samun kuɗaɗensa. Domin a yanzu haka wasu da yawa suna bayyana cewa muddin Idris Mai Wushirya ya auri 'yar guda ɗaya, to za ka iya gani ta zamto alkhairi a gare shi. Haka zalika kuma ta zamo ita ce ta buɗe mai ƙofofin samunsa a nan gidan duniya. Haka zalika idan sun rayu cikin aminci, kaga har gidan lahira suna zaune. Babu shakka a yanzu haka mutane da yawa sun fito suna bayyana ra'ayinsu dangane da wannan lamari. Haka zalika wasu da yawa suna gode wa Abba El-Mustapha akan wannan hidima da ya yi ta auren Idris Mai Wushirya da kuma 'yar guda ɗayan, wanda kowa a yanzu haka da akwai abubuwan da yake bayyanawa dangane da wannan lamari. Haka zalika kowa da akwai abin da yake tunani dangane da wannan lamarin auren, domin mutane da yawa sun yi mamakin abin da yake faruwa a halin yanzu a kan batun auren. Haka zalika duk wanda ya ji Idris Mai Wushirya ya amince kuma ya lamunce zai auri 'yar guda ɗaya, to sai ya yi matuƙar mamaki dangane da haka. A yanzu haka mai sauraro, me za ka iya cewa dangane da waɗannan rahotanni da muka kawo maka a halin yanzu? Haka zalika wanne fata za ka yi dangane da wannan aure? Haka zalika wacce addu'a za ka yi musu a yanzu haka akan wannan aure da za a gudanar? Mu da yanzu haka mai sauraro nan muka kawo ƙarshen wannan rahoton namu. Muna so mu ji ra'ayinka a ƙasan wannan bidiyo. Ka dai kasance da wannan tasha tamu a kodayaushe ta hanyar dangwala mana alamar subscribing kamar haka. Sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kai a wannan tasha tamu mai albarka. Sannan mai sauraro, kada ka manta ka dangwala wa bidiyon mu alamar liking. Mun gode.